An fi yayata kisan Kiristan ne, shi yasa su Musulmai da yawa ana kashe mutanensu ba su damu su fito su yayata kisan nasu ba. Su inda saƙon da ya kamata su kai shi, su kai shi inda ya kamata su kai shi. Musulmai yawanci yawanci za ka ga case ɗinsu reported but not recorded ko non reported cases, amma su yawanci sauran addinin duk suna da ƙididdigen mutanen da aka kashe musu, suna da ƙididdigen ranar nan, kuma sun kai rahoto. Zamfara kaɗai za ka ga an tashi ƙauyuka sama da guda ƙauyuka 30 babu mutane a ciki, an kashe mutanen garin ya zama kufai. Kuma an ka duba waɗanda suke cikin garin, 99.9% Musulmai ne. In ka je Sokoto, an tashi gari ya kai 27, waɗanda suke garin Musulmai ne, kuma 99.9% duka Musulmai ne a garin. Idan har aka samu matsala, wannan harin ya danganci ɓangaren wani addini daban, ko wata ƙabila daban, ko wata siyasa daban, ko wani ɓangare daban na Najeriya, to Najeriya ba za ta iya zama lafiya ba. Tsakanin yadda ake zaune lafiya addinai guda biyun nan, Kirista za a ware, za a ci gaba da faɗa da juna. Yadda ake zaune lafiya ƙabila da ƙabila, za a ware, za a ci gaba da faɗa da juna. Allah ya kiyaye.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Na farko, amfanin da zai yi wannan hari da aka haɗu haɗin gwiwa da gwamnatin Amerika da kuma ta Najeriya suka haɗa aka kai, wanda jagorancin ƙasar Amurka ce, ita ta jagoranci, ita ta ɗauki nauyin abun, kuma da makamanta da duk wani abu nata da shi aka yi, wato zai taimaka Najeriya ƙwarai da gaske ta fuskar yadda za su yi fatattaki 'yan ta'adda. Saboda an ka kula da yadda ake fatattakar 'yan ta'adda a Najeriya, akwai tarnaƙe-tarnaƙe game da jami'an tsaro wajen ba da umarni, wajen da ake amfani da makaman da ake amfani da su don fatattaka 'yan ta'addar, da yanayin yadda ake fatattaka 'yan ta'addar. Duk ana samun cikas, ana samun nakasu, ana samun tarnaƙe-tarnaƙe ta ko ɓangaren kayan aiki, ko kuma ta ɓangaren walwala da jin daɗin jami'an tsaron, ko kuma ta ɓangaren ba da umarni. Duka ana samun wannan matsalolin. Amma da yake yanzu Amerika ce, ba za a samu wannan matsalar ba saboda ita take jagoranta. Amfani na farko kenan. Amfani na biyu, zai amfani Najeriya ta fuskar jami'an tsaro da za su samu kwarewa da gogewa na kai yadda ake fada da 'yan ta'adda, na yadda za su yi amfani da damar su su kuma fatattaki 'yan ta'adda ba tare da sun samu tarnaƙi ko cikas daga ɓangaren siyasa ba, ko kuma daga ɓangaren wasu wanda suke da interest a cikin harkokin rashin tsaron da yake gudana a Najeriya. Ci gaba ne wannan. In ka kalla na uku, za a samu ci gaba ta fuskar menene? Ta fuskar Najeriya ba sai ta yi amfani da resources ɗinta ba, wato tattalin arzikinta ba. Wato Amerika ce ta ɗauki nauyin abin ɗungurungun, wanda kuma Najeriya ba za su kashe ko kobo ba, sai ma dai su amfana ta ɓangaren kayan aiki, ta ɓangaren horo da makamantansu. Shi ma ci gaba ne. Amfani na huɗu shine Najeriya za ta amfana wajen fito da waɗanda suke ɗaukan nauyin ta'addancin, saboda Amurka tana da ido daban-daban kuma tana da bayanai akan ta'addancin nan da ake a duniya, ballantana ma na Najeriya. Saboda haka wanda suke taimakawa ta'addancin na cikin gida da na waje ba za su sami ikon ci gaba da taimakawa ta'addancin ba, saboda ta Amurka ba ta yadda tana kashe kuɗinta da makamanta da sojojinta kuma wasu suna kawo mata tangarɗa kuma ta san su ta ba su ba. Kaji na huɗu kenan. Na ƙarshe, na biyar da zan yi magana cewa inda Najeriya za ta amfana, idan har wannan aka samu wannan nasarar, to in Allah yadda an karkaɗe masu ɗaukar nauyin ta'addanci, duk yanzu sanda za a yi har yaƙi da ta'addanci za a samu ƙarfin gwiwa da karsashi, kuma jami'an tsaron Najeriya za su amfana da duk abubuwan da ake samu na ci gaba don yaƙar ta'addanci. Wannan kenan daga ɓangaren ci gaba. In ka kalli ɓangare na rashin ci gaban kuma, inda za a iya samun matsala, na farko, idan Najeriya ba ta yi a hankali ba, wato za ta samu manyan matsaloli guda biyar. Na farko, matsalar da ta fara samu daga wajen 'yan social media, waɗanda suke ɗaukan bayanan ƙarya, suke haɗa hotunan ƙarya, suke cusa maganganu a zukata na ƙarya don su tada hargitsi, ko kuma su amfani da ɓangaren ko addini ko ƙabilanci ko siyasa don su cimma wannan burin nasu. Dole Najeriya ta taka tsantsan da wannan matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, dole Najeriya ta kula da yanayin yadda za a dinga kai hari, saboda yawanci za a nuna ana kai hari ga 'yan ta'adda, wani lokacin a dinga bugewa akan talakawa, ko kuma a dinga bugewa wanda ba su ji ba ba.
Ba su gani ba, ko kuma a dinga ba da location ɗin ƙarya ana kai hari ana kashe mutane. To wannan kuma zai jawo wa Najeriya matsaloli daban-daban, don idan wani ɓangare suka kula ba so ake a yi faɗa da 'yan ta'addan ba kai tsaye tsakani da Allah, to su kuma za su tada ƙayar baya. To nan ma za a sake samun matsaloli, Najeriya za ta hargitse. Na biyu kenan. Matsala ta uku ita ce cewa duk lokacin da ake kai wa 'yan ta'addan nan hari, to su kuma fa suna da nasu, za su canja salo. Saboda haka idan jifaye musu yawa, to za su yi uwar watse, za su fito kirkiri su fara kai hari na wannan na kwantan bauna na farko kenan, ko kuma su dinga kai hari irin wanda suke ɗaura bama-bamai a jikinsa suke zuwa bakin kuna, harin bakin kuna za su dinga yi, saboda an riga an fatattake su, ba su da wata hanya. To kowace hanya suka bi za su bi wannan hanyar. To kaga Najeriya sai ta kiyaye da tarurruka da ake, duk inda mutane za su haɗu dole sai an samar da cikakken tsaro, don saboda harin bakin kuna, kai harin bakin kuna, bakin wake, to zai yi yawa, zai yawaita. Ka san ba Hausa nake ji sosai ba. Na huɗu shine matsalar da za a sake samu, da yawa 'yan ta'addan nan za su watsa cikin gari, za su watsa cikin jama'a. Saboda haka idan jama'a ba su fito da labarai sahihai ba, an tabbatar an yi maganin, an gano wa'annan 'yan ta'addan, to za su shigo cikin gari kuma su ci gaba da kai hare-harensu a cikin gari, masallatai, wajen taro, wajen biki da sauran makamantansu, har da asibiti ne. Na biyar, abin da ya fi kowanne matsala babba shine idan har aka samu matsala, wannan harin ya danganci ɓangaren wani addini daban, ko wata ƙabila daban, ko wata siyasa daban, ko wani ɓangare daban na Najeriya, to Najeriya ba za ta iya zama lafiya ba. Wannan abin zai jawo wasu ƙasashen su ma su shigo da interest ɗinsu, su ma su ce za su shigo su ma su kare wa'annan mutanen su ma da ake kashewa, wata ƙabila daban ko wani abu da kanan yaƙi zai farke tsakanin ƙasa da ƙasa. Kuwa za ta zama, Najeriya za ta zama kamar daji, wanda ya fi ƙarfin wani ya danne wani, wanda ya fi ƙarfin wani ya danne shi. Ka fuskanta? Kuma yawanci za ka gani za a samu matsala tsakanin yadda ake zaune lafiya addinai guda biyun nan. Kirista za a ware, za a ci gaba da faɗa da juna. Yadda ake zaune lafiya ƙabila da ƙabila za a ware, za a ci gaba da faɗa da juna. Allah ya kiyaye.
Me ya kamata a yi don a kauce wannan?
To abin da ya kamata a yi don a kauce wannan abubuwa guda uku ne. Na farko, Najeriya ta tabbatar da cewa ana yin wannan abin ne don yaƙar 'yan ta'adda kaɗai, ba don wani interest na addini ko na ƙabila ba. Wannan shine na farko abin da za a kiyaye. Na biyu, Najeriya ta tabbatar da cewa ta yi regulating din social media. Duk wani wanda yake kawo wani bayani na ƙarya, ko yake yaɗa bayanan ƙarya, ko yake faɗan wasu abubuwa don ya cimma burinsa, a ɗauki tsatsauran mataki a kansa, sannan a hana aiwatar da wayannan abubuwa. Wannan abu na biyu kenan. Na uku, a tabbatar da cewa duk wani abin da za a haɗa Amerika in suka zo, a tabbatar akwai iyakar adadin lokacin da aka ba su na fatattaki 'yan ta'addan nan. Kada a yi ba su lokaci free, a ce babu wani lokacin ƙayyadewar da za su gama yaƙa 'yan ta'addan nan. Don in ba iyakantar da su ba, to za su zauna a Najeriya su ci gaba da abubuwan da suke har illa masha Allah.
Ya kuka kalli wannan hari na baya-bayan nan kuma?
To hari na baya-bayan nan zaka ga hari ne wanda aka yi shi lokacin da ba a tsammaninsa, lokacin da ba a shirya ba. Saboda haka Najeriya suna da buƙatar lallai lallai mutanen gari, gwamnati samun musu abin da ake kira basic security knowledge, wato samun ilimin tsaro daga tushe. Gaskiyar abin da yake faruwa a Najeriya yawanci ma saboda ƙarancin wannan ilimin tsaron daga tushe, za ga mutum yana so ya ba da gudunmawa a harkar tsaro, bai ma san ta ina zai fara ba da tasa gudunmawar ba, ko kuma garin ba da gudunmawar kaga ya je ya faɗa cikin wani haɗari daban, ko kuma mutum ya ba da gudunmawar da ka baya kaji an ce wane ne ya je ba da bayanan sirri, yan ta'addan kuma zo su cin masa, ko kuma wanda aka yi abin ya zo ya cin masa. Saboda akwai ilimi da yawa da ya kamata gwamnati ta dinga ɗaukar nauyin kafafen yaɗa labarai, suna samun ƙwararru masana suna yi wa mutane bayani ta yadda za su samu wannan basic security knowledge din da kuma vital security skills, wato ilimin bawa kai kariyar kai da kai. Wannan zai taimaka.
A ƙarshe, irin kashe-kashen da ake yi na kiyashi, ko a matsayin ku na masana tsaro kun gamsu cewa iya mabiya addinin Kirista ya fi shafa ko yaya?
Idan ka lura ma, idan ka duba ƙididdige na kashe-kashe da aka yi, za ka duba cewa ƙididdigen abin da nuna cewa an fi kashe musulmai fiye da kowane Addini da yake faruwa a Najeriya. Saboda haka musulman ya kasu kashi 73, raguwar gaba ɗaya sun ɗauki kashi 27 ne a ƙididdigen da aka yi. Bari ba da misali, idan ka je Zamfara kaɗai za ka ga an tashi ƙauyuka sama da guda ƙauyuka 30, babu mutane a ciki, an kashe mutanen garin ya zama kufai. Kuma an ka duba waɗanda suke cikin garin, 99.9% musulmai ne. In ka je Sokoto, an tashi gari ya kai 27, waɗanda suke garin musulmai ne, kuma 99.9% duka musulmai ne a garin. In ka je wannan Kaduna, za ga an kashe da yawa, wajen gari guda takwas ko shida waɗanda aka tasa. Za a je gani mutanen garin 70% musulmai ne, only 30% ne suke ba musulmai ba. In ka je Naija, akwai garuruka guda 16 wayanda aka ƙididdige an tashe su, kashi 75 cikin 100 musulmai ne. Only in ka je Benue ne za ka tarar da inda Kiristan suka ɗara musulman, shi ma Kiristan sun ɗara musulmai ne, an kashe musulmai kashi 35, an kashe Kirista kashi 61. Ka gane abin da yake faruwa? Rago kuma waɗanda ba su da addini ne. Ka fuskanta? To irin nan ne kawai, irin Benue, Jos, nan ne aka fi kashe Kiristoci fiye da musulmai. Shi ma kuma ba irin kisan in kisan ɗaya bayan ɗaya ne, yawanci ba faɗan addini ba ne a Jos, faɗa ne tsakanin ƙabila da ƙabila. Shi sa kake ganin ana ganin uwa kisan musulman. Kawai dai abin da yasa aka fi an fi yayata kisan Kiristan ne, shi yasa su musulmai da yawa ana kashe mutanen su ba su damu su fito su yayata kisan nasu ba. Su inda saƙon da ya kamata su kai shi, su kai shi inda ya kamata su kai shi. Kawai sai dai a fito a social media a yi ta kuri, a yi ta maganganu.
Ina ya kamata su riƙa kai saƙon?
Akwai kala uku yadda ake reporting cases. Akwai reported and recorded cases, wato case ɗin da ake da ya faru ana da ƙididdigensa, shine reported and recorded cases. Wannan shi ne idan ka je kai reporting ɗinsa aka tambaye ka, za ka iya ba da hujjoji kamar yadda na ba da hujjoji a nan. Akwai reported but not recorded, ya faru amma ba a da ƙididdigensa. To wannan kuwa in wanda ya faru ba a da ƙididdigensa, ko da ka je ka faɗa, in aka tambaye ka hujjoji ba za ka iya tabbatar da hujjar ba. Akwai kuma non-reported cases, shi kuma case ɗin ya faru amma babu wanda isan ya faru sai wanda aka aikatawa da kuma wanda ya aikata, amma ragowar mutane ba su san ma ya faru ba. To yawancin abin da yake samun mu musulmai, yawanci yawanci za ka ga case ɗinsu reported but not recorded ko non-reported cases. Amma su yawanci sauran addinin duk suna da ƙididdigen mutanen da aka kashe musu, suna da ƙididdigen ranar nan, kuma sun kai rahoto. Mu da yawa sai abin ya faru ba ma a kai rahoton ba, ma a san abin ya faru.
Nan da musulmai ne suka fara kai ƙara Amerika, da su za a zo a ce za a ba kariya?
To ai duk wanda ya kai ƙara, ya kai rahoto a inda ya kamata ya kai, to dole za a ɗauki wannan matakin, ko da ba a zo an ce za a ba su kariya ba. To in wani suka je suka kai rahoto makamancin wannan, ba za a karɓi rahoton ba.
A ƙarshe, ya kamata akan wannan matsala ta cikin gida, ko da ake ganin ta cikin gida ce, Amerika ta kawo ɗauki ko ta shigo?
Gaskiya dai a gaskiyance bai kamata ta shigo ba a gaskiyance, saboda duk abin da ake da shi a ƙasa na ƙasa cikakkiya mai cikakken iko da sojoji da 'yan sanda da DSS da sauran jami'an tsaro, duka muna da su, kuma horo da ƙwarewa duka daidai gwargwado muna da su. Dalilin shigowa America kawai siyasa ce ake so a siyasantar da lamarin.
Kamar ya?
Kamar to idan ba ana so a siyasantar da lamarin tsaron ba, muna da jami'an tsaron da za su iya zuwa wata ƙasa ma su yi maganin abin fiye ma sai sun jajje da yawa sun yi maganin irin wayannan abubuwa, ballantana abin da yake a ƙasar su. Wannan fa domestic violence ne, rigingimu ne na cikin gida wanda za mu iya maganin sa ɗan takaitaccen. Na tabbatar maka cewa Najeriya tana da ƙarfi da ƙwarewa da gogewar da za ta iya gama da matsalar tsaron ta cikin sati 2.